أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mayaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a, yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 15 ga wata na shidda na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 29, darasi na 29, kuma za mu tashi alfasalu thalisu ashara, fasali na 13, aljudu wal karamu. Fasali mai karantar da mu kyauta ta manzan rahama sallallahu alaihi wasallam da kuma karamci na manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce, wa ammal judu, amma kaga kyauta, wal karamu, da kuma baiwa, wasakha'u, da kuma sakin hannu, yan ce sakin hannu duk dai ɓangaren kyauta ne, wasamahatu, da kuma rangwame. Wannan kalmomi guda huɗu, Mala ya ce wa ma'aniha, da kuma ma'anonin wannan kalmomi guda huɗu, mutaqaribatun, suna da kusanci da juna. Ma'ana da za a fassara ma ma'anoninsu, to mutaqaribatun, tana kusa da juna, ma'anarsu tana kusan juna. Mala ya ce wa qad farraqa ba'dhum, haƙiƙa sashen su, mala yana nufin sashen malumma, farraqa, sun rarrabe wannan kalmomi. Sashen malumma sun rabe wannan kalmomi, sun ba su ma'ana, kowane ana iya gano ga ma'anarsa, kowane ga ma'anarsa, kowane ma'anarsa an rabe ta da ma'ana ta ɗan uwansa. Mala ya ce wa qad farraqa ba'dhum babin nan bainaha, haƙiƙa sashen malum masu rarrabe ma'ana tsakaninsu, bi furuqin, da wani marabi, shine bi furuqin, da wani marabi kenan, sun rabe su da wani marabi. To wani marabi ne? Shine malam zai bayyana mana yanzu. Faja'alul karama, sai sun ka saye, an ce alkarama, ma'ana alkarama, sai sun saye ma'ana karama al'infaqa bi ɗibin nafsi. Ga Larabci kenan an ce alkaramu, abin da ake nuhi shine al'infaq bi ɗibin nafs, ciyarwa da daɗin rai, ciyar da dukiya da daɗin rai, ka ɗoka ka basuwa tare da daɗin rai, tare da daɗin rai.
To wannan shi ake kira aljudu, shi ake kira abin nan alkaram. Fima ya azumu khataruhu wa naf'uhu. To abin nan da ka ɗoka ka basuwa a cikin daɗin rai, mala ya ce fima ya azumu, cikin abin da yana girmama, khataruhu, haɗarinsa. Nan ba haɗari iri wanda an sani ba, kama a ce ƙadaruhu, darajar shi, wanda daraja ta tana girmama, kamar abu da ka ɗauko na dukiya mai yawa wanda daraja ta tana da girma, sai ka ɗauka ka ba su a cikin daɗin rai. Kenan nan haɗaruhu da ake nuhi ba haɗari ba na mun dai gane haɗari ko haɗari wanda ake ji ma tsoro. Ana nuhin matsayin abin, tare da girman abin, matsayin abin ka ɗauka ka basuwa, wa naf'uhu, kuma tare da girman amfanin abin nan ka ɗauka ka basuwa kuma cikin daɗin rai. To wannan shi ake kira alkarmu da Larabci. Irin wannan kyauta ka ɗauka abu mai yawa da girman yawansa da girman amfaninsa ka ɗauka ka basuwa, to me yin haka sai a kire shi abin nan, a kire shi alkaram. Shi yasa ake kiran mai irin matsayi wannan a kire shi karimun, mutum mai daraja saboda karamcin shi. Mala ya ce wa sammauhu, har sun suna ma wannan aidan abin nan jur'atan. Jur'atan, kaga ƙarhin hali ne, kai ƙarhin shedan ne, abin nan ƙarhin hali ne kai, jarumta ce ka ɗoka ka iya irin wannan kyauta cikin daɗin rai. To har Larabu suna kira wannan jur'a. Shi ko jur'a wa huwa diddun nazala, kishiyan nazala ne. An ce nazala kaga shine kaskanci, yi ƙasa. Maimakon a samu abin nan jur'a, a samu yi sama, a samu abin nan yaji da kuma ƙoƙari da hin ƙarhin shaidan, to sai a samu nazala, a samu yi ƙasa. To shine kishiyar jur'a, shine nazala, ƙasƙanci. To sai as-samaha, tunda mali ya ce duk kusan in ka dibe suna da kusan juna, fassara su ma'ana suna da kusan juna, amma ya ce wasu rarrabe, to yana kawo mana ta'arifi wanda sun ka rarrabe su ne. Sai as-samaha, ma mana as-samaha? Shine at-tajafi, nisantar. At-tajafi, at-tajafi, nisantar, amma yastahiquhu al-mar'u, abin da mutum ya cancanta da shi. Ka cancanci abu, misali wani ne ya ma abu, ka cancanci ka ɗauki hukunci a kai ne, ka cancanci wannan, matsayinka ne, ikonka ne, saboda ya shiga haƙƙinka, kana da ikon ka yi mai yadda da kake so. To sai a samu as-samaha. Shine ma da ya ce ma'ana as-samaha shine at-tajafi amma yastahiquhu al-mar'u, shine nisanta ga abin da mutum ya cancanta da shi, inda ghairihi, a wurin waninsa, ya hi ƙarhi wancan, yana iya mai duk abin da ya dace saboda ya shiga haƙƙin shi ne, yana iya hukunta shi, amma sai a samu attajafi, a samu nisanta tare da shi, kuma bi ɗibi nafsin, da daɗin rai. Yalla mun gane ma'anar da daɗin rai. Ya cancanci kai mai hukunci kaza, amma sai ka nisanta daga mai hukunci kuma da daɗin rai. In ka gare ba wani ɓacin rai, ba wani kaza, ba wani kaza, da daɗin rai kuma ka ƙyale shi. To sai a kire wannan samaha, shine ake kira samaha, wanda ka cancanci haƙƙinka ne ka hukunta mutum, amma kuma sai ka nisantar da hukunci akan shi kuma da daɗin ranka, ba tare da ɓacin rai ba. To shi ma wannan samaha yana da kishiya. Wa didduhu, kishiyarsa shine ashakasati, shakasa, ashakasa. Da jin shakasa ka san dai bin nan ba ɗabi'a ƙware ba ce. Shakasa shine abin nan mugun rayuwa, muguyar ɗabi'a, shine shakasa. Ko a ce mugun hali, mugun hali dai. To shine shakasa. To samaha shine kishiyar abin nan, shakasa shine kishiyar samaha. Sai abin nan as-sakha'u. As-sakha'u shi ko shi ma kyauta ce, shine mun ka fassara da abin nan sake hannu, sake hannu. An ce wani akwai sake hannu, ga Hausan ma an gano abin da ake nihi, ma'ana yana da kyauta ko akwai sake hannu. To ma da shi ake kira as-sakha, abin nan as-sakha'u. To abin nan ta'arifin sa, mala ya ce suhulatul infaq, suhulatul infaq, sauƙi, suhula, sauƙi wajen infaki, sauƙin lamari. Da ka zo wajen mutum ba ta da ya ta Wana da hankalinka ba tare da ya ɓata rai ba, cikin sauƙi ya ɗauka ya baka. Mun gane, cikin sauƙi ya ɗauka ya baka. To wannan shi ake kira saha'u, shine suhulatul infaq, sauƙi wajen ciyarwa, sauƙin lamari wajen ciyarwa. Wa tajannubu iktisabi ma la yuhmadahu, ma la yuhmadu. Wa tajannubu, da kuma nisantar, iktisabu, aikata, ma la yuhmadu, abinda ba za a yaban mutum ba, abinda ba za a yabe mutum ba. Maimakon kai abinda za a yabanka, to sai ka aikata abinda za a kushe ka, a fara aibanta ka. To shi mai saha'akin, mai saha'u bai da wannan. Duk yana nisanta duk abinda ba za a yi godiya akan shi ba, duk abinda za a mai Allah wadde, to yana nisanta wannan. To me yin haka shine ake kira nan, wannan shine ke da ma'anar abin nan as-sakha'u, kyauta irin wannan ka ɗauka ka ba su a cikin sauƙin lamari da kuma tare da nisanta duk wani abin da ba za a yi godiya akan shi ba. To wannan shi ake kira abin nan sakha'a. Wa huwa al-jud, kuma haro shi ake kira jud, baiwa. Kaga as-sakha'u shine dai, wa huwa al-jud shine dai baiwa. Baiwa, a ce wani akwai baiwa gare. To shi ma wannan aljud yana da kishiya. Menene kishiyarsa? Wa huwa diddu taqtir, shine kishiyar taqtir. Yan ce taqtir, ƙwauro kenan, ƙwauro, rishin ciyarwa. Mun gane ko? Mutum ya zan abin nan, ko shi bai ci, balantana a ci mai, balantana abin nan wani ya ci ƙasa gare. To ƙwauro kenan. To kishiyar ƙwauro shine baiwa kenan. A taqtir shine kishiyar ƙwauro. Allah ya kare mu. To kun ga wannan ɗabi'o'i guda huɗu wanda malai karanto muna: aljudu, kyauta ko mu ce baiwa, da kuma alkaramu, aljudu kyauta, alkaramu yin baiwa, as-sakha'u sakin hannu, as-samaha yin rangwame ga wanda ya ma ba daidai ba. To shine malai ce fakana sallallahu alaihi wasallam. Kenan duka wacce muqaddima ce, ga karatun. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yuwaza. Ma ma'anar la yuwaza? Ba yan dabra dabra da shi. Mun san dabra dabra, kunnan doki ko? A ce ga wani wanda yake kunnan doki da shi. Ai da wasu an ce kunnan doki, mun san abin da ake nuyi, kamar ayo tsere an kusan kusan daidai daidai, yawa, eh, sun kusan a ce suna zozo zozo. To shi annabi bai da wanda suke da kunnan doki, bai da wanda suke zozo zozo da shi ɓangaren wannan ɗabi'o'i wajen kyauta da baiwa da sakin hannu da kuma rangwame, bai da wanda suke zozo zozo da shi malam. Shine la yuwaza. Manzon rahama ya kasance la yuwaza, ba a zozo zozo da shi. Fi hadhihi al-akhlaq al-karima, a cikin wannan ɗabi'o'i masu karamci, a cikin wannan ɗabi'o'i na karamci. Wala yubara, kuma ba a fito na fito da shi, shine wala yubara, ba a mubaraza, ba a fito na fito da shi. A ce ga wani shi ma ai annabi ya ba so, shi ma wani ya hito ya yi irin na annabi, bai da, sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ga cikin wannan karatun za mu ga haka. Mal ce bihaza, da wannan ne, da wannan mi, da wannan bayani na cewa annabi ba wanda zai iya zozo zozo da shi, ba wani wanda zai fito na fito da shi ɓangaren wannan ɗabi'o'i. To shi mal ce bihaza, da wannan ne, wasafahu, ya siffanta annabi, kullu man Arafa, duk wanda ya san annabi da haka zai siffanta ma annabi. Mun gane, da wannan ne zai siffanta ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wannan ne zai siffanta ma siffanta manzon rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mal yace haddathana al-qadi shahid Abu Ali as-Sadafi rahimahullah, haddathana al-qadi Abu al-Walid al-Baji, haddathana Abu Dharr الهروي، حدثنا أبو الهيثم الشكميهني، وأبو محمد السرخسي، وأبو إسحاق البلخي، قالوا دكان ونن سنكتي حدثنا يا بام لاباري أبو عبد الله بابا عبد الله الفربري، حدثنا بخاري. ونن أبو عبد الله Farabriyu yana cikin marwaita na Imam al-Bukhari. Yace haddathana al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya bani ya bin ya labarta mini.
Haddasana Muhammad bin Kathir, sun ce Muhammad bin Kathir ya labarta muna. Haddasana Sufyan an ibn Munkadir, an karɓo daga Munkadir. Munkadir sahabi ne. Yace sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqulu, ya ce na ji Jabir da Abdullah yana faɗa. Masu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shay'in, ba a taɓa tambayan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam an shay'in dangane da wani abu ba, faƙala annabi ya faɗi cewa la. Ba a taɓa tambayar annabi abu ya ce la. Mun gane la ko shine babu. Ba a taɓa tambayar annabi wani abu ba a roƙe shi ya ce babu, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar karatunmu da mun kai na baya, ba dan kalmar la ilaha illallah ba da sai annabi ya bar duniya bai faɗi la ba. To saboda kalmar la ilaha akwai la cikin ta, ko ba haka ba, da annabi zai faɗi la ba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi kun ga yana bayyana mana kyauta ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas har wa Allah ya ƙara mai yarda, wa Sahal bin Sa'ad, da kuma Sahal dan Sa'ad, shi ma Allah ya ƙara mai yarda, mithlahu, irin wannan hadisi na Anas dan Malik. Wa qala bin Abbas, haka Abdullah da Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara mai yarda, ga abin da ya ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan sahabbai sun labarta, za su labarta mana ɗabi'o'in manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sun ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadan nasi bil khairi, shine mafi kyautan mutane ga alkhairi. A cikin mutane gaba ɗaya annabi shine wanda ya kowa kyauta ga alkhairi sallallahu alaihi wasallam. Wa ajwadu ma kana fi shahr ramadana, kuma kyauta annabi tana daɗuwa tana ƙaruwa cikin wata na Ramadan. Mu fahimci hadisin, annabi ya yi kowa kyauta, to kuma kyauta annabi tana daɗuwa cikin mi? Cikin wata na Ramadana. To kuma ko cikin wata na Ramadana akwai lokacin da kuma take linkayuwa linki ba linki. Wa kana idza laqiyahu Jibrilu, har kuma manzon rahama tare da wannan kyautar tashi yadda take daɗuwa take ƙaruwa cikin wata na Ramadana, to kuma har yau yayin da mala'ika Jibril ya haɗu da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ajwada bil khairi, to na annabi ya yi kyauta ga alkhairi min ar-rihil mursala, hiye da iska wanda ake aikowa. Iskan da ake aikowa, mun gane iska wanda ake aikowa. Kun ga idan Allah ya turo iska, ta sanadiyar iskan na an ka samu ruwa, an ka samu bazara ta yawaita. Kun ga wannan bazara, wannan kyauta ta iska, musulmi kawai ke amfanuwa da ita? A hadda kahirai. Mutane kawai ke amfanuwa da ita? A hadda aljannu. Mutane da aljannu kawai? A hadda dabbobi. Ka dukkanin halittu suna mi? Suna amfanuwa da wannan. To manzon rahama kyauta ta yi ta irin wannan iska wanda ake aikowa sallallahu alaihi wasallam. Wa Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, ya ce anna rajulan, wani mutum, sa'alahu, ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana nema a taimaka mishi. Fa a'tahu ganaman, sai annabi ya ba wannan mutum, ya ba shi dabbobi, baina jabalaini, tsakanin duwatsu guda biyu. La ilaha illallah. Mun gano tsakanin duwatsu guda biyu kamar a ce garge guda. Ai kun ga garge ana katangance ta ko ina ko? To haka binna wani yanki ne na duwatsu, to akwai an sanya dabbobi wannan wuri tsakanin duwatsu, kamar cikin wani garge na suke. Annabi ya ce duk kora ka tai sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. To wannan mutum kahiri ne fa, amma ga kyautar da an kai mai, kuma shugaba ne na kabila, shugaba ne na wata kabila. Mala ana mai wannan kyauta, faraja ila qaumihi, sai koma zuwa ga mutanensa. Yana zuwa ga abin da ya ce, wa qala, ya ce aslimu, ya ku mutane ku musulunta. Yace ku musulunta, fa inna Muhammadan, ya ce lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'ti ata'a man la yakhsha faqatan, annabi yana yin kyauta, kyauta ta wanda baya jin tsoron talauci sallallahu alaihi wasallam. Malam ta sanadiyar wannan bawa Allah ya musulunta, kabila ta gaba da ta musulunta. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam saboda ɗabi'o'in shi na gari da yawa suke shiga addinin musulunci da yawa. Ko karatun satin da ya gabata mun gani wani wanda an karanta da shi ɗabi'o'in manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya zo domin ya gwada wai haka ne ko ƙaƙa. Da duk abin da an siffanta mai sun bayyana ko ba su bayyana ba? Sun bayyana.
Ta sanadiyar wannan yan musulunci da ya ce daman ɗabi'a biyu ne kawai abu bai gani ba, to kuma yanzu shikenan ya ga wannan ɗabi'o'i da shi ke na shiga addinin musulunci, sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan yana ƙara bayyana mana, Murtala kunna shi. Kun ga yana ƙara bayyana mana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba wanda kai gare shi kyauta. Karibu malam irin wannan kyauta, ka misalta wannan kyauta fa. Misalta wannan kyauta, wannan garge da an kwasa an ka bashi, kana gan dabba nawa ke ciki? To kuma gashi ta sanadiyya ta alherin da an samu malam da mutane sun ka musulunta. Allahu akbar. To haka ya koma jan mutane ga abin da ya faɗa gare su, kuma ta sanadiyar wannan Allah ya kaddare su da shiga musulunci. Kai mala ya ce wa ata ghaira wahidin mi'atan min al-ibli, annabi ya ba sama ga mutum ɗai raƙumma ɗai ɗai, sama ga raƙumma 100, sama ga raƙumma 100, sama ga raƙumma 100 annabi yake ɗoka ba mutum, kuma hera mutum guda. Mun gani abin nan, akwai abin nan gazuwa ta Khaibar da an kai, bayan ta ma akwai gazuwoyi wanda mun gani hatta cikin kahirai malam, hatta cikin kahirai suke zuwa wannan yaƙi, wanda deja ba su musulunta ba, amma suna ta yaƙi ta sanadiyya sun san idan annabi ya samo ganima ana mi yana rabe ta, ta sanadiyyar wannan suke biya annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a samu ai musu kyauta. In gani to annabi ya ba da raƙumma abin nan sama ga mutum guda, annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Wa ata Safawana mi'atan, akwai Safawan, annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya bashi. Summa mi'atan, annabi ya ce a ƙara ma wasu 100. Summa mi'atan, sannan a ƙara ma wasu 100. Raƙumi nawa kenan? Raƙumi 300 malam annabi ya ɗauka aka bashi sallallahu alaihi wasallam. Ma da ya ce to duka wa hadhihi, duka wannan ɗabi'o'i kanat khuluquhu sallallahu alaihi wasallam, sun kasance ɗabi'o'i ne na manzon rahama sallam qabla an yub'ath. Wannan tun gabanin aiko manzon rahama an san shi da kyauta, an san shi da baiwa. Dan mi ke bayyana maka wannan? Ga hujja. Wa qad qala lahu Waraqatu bin Nawfal, haqiqa Waraqa dan Nawfal ya faɗa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka tahmilul kalla wa taksibul ma'duma. Kun ga wannan hadisi ya shahara ga Khadija, ko ba haka ba? Khadija, wannan hadisi ya shahara yanda abin nan lokacin bada'ul wahayi, lokacin da wahayi ya soma ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ai kun ga da ya ga mala'ika Jibril ya koma gida yana ce matar shi Khadija, zammiluni zammiluni, ko hatta kwantar mai hankali. Bayan ta lulluɓe shi sai tana tambaya shi abin da ya faru, sai da ta lura cewa ya samu natsuwa, sai tana tambaya ta menene ya faru, sai yana bayyana mai ai kaji kaji ga abin da ya gani. Sai ta ce kalla abashir fa wallahi la yukhzika Allahu abada. Tana jin haka ta ce kai bushara kawai, wallahi har abada Allah bai zo tozartar da kai ba. Kudi mace ta gari, lokacin da ya to yana cikin tashin hankali ba ta samai hankali ba, a sai her ta nutsar da shi da ya samu natsuwa. Sabanin yanzu irin matan mu ko lokacin da ka zo cikin rigima cikin tashin hankali, lokacin da za a ƙara ma mu kai wanga abu ya damu ka sallame mu dai zuwa inda za mu kai da mu kai ka jawo makan kai ka jiyo su ƙara bakata ma rai, wai kai ka jiyo, kai ka jiyo. Allah ya sauka. Maimako a kwantar ma hankali lahiya mai kida, kwantar da hankali kaza kaza, sai a ƙara in ka so ka mutu, in ka so ka mutu. La hawla wala quwwata illa. To ga Khadija sai tabbashi ya samu natsuwa, sai ce mata kin ji kin ji abin da na gani. Ita ko za mu ga Warqa bin Nawfal kama ba shi ke gare ta, ita ga zai shi ce kenan akwai wani ɓangare na sanin tarihi ta tare da ita. Annabi na bayyana mata wannan, ta ce kar ka har abada Allah bai tozartar da kai ba. Saboda me? Ta ce innaka latasilur rahim, daga cikin ayyukan kasa da zumunta, wa tasdiqul hadith, kana gaskiyar zance, wa tahmilul kalla, wanda a cikin wanda an ce kalla kamar thaqil mai nauyi, wanda shi kai ne nauyi na bai da aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin, irin wanda shi kai ne ya zan nauyi, to annabi na ɗaukar nauyinsa. Wa taksibul ma'dum, ma'dum wanda bai da, kana yi mai hidima, kana yin hidima domin shi. Wa taqri dhaif, kana girmama bako. Wa ta'inu ala nawa'ib alhaq, duk wani dangi alheri kana taimako. Wannan naku babu shi cikin wannan littafi. Eh, babu shi na eh.
Kamar wai na ce kamar wanga hadisi shine shahararre, ina zo da shi ne saboda mu yi ishara na hadisi ne shahararre, an san shi da Khadija. To hatta Waraka bin Nawfal ya faɗi wannan kalmomi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shine nan malin littafi da muke karatu, malin ya ce wa qad qala lahu Waraqatu bin Nawfal, Waraqa dan Nawfal ya faɗa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka tahmilul kalla, ai kai manzon rahama kana ɗaukan nauyi, tahmilu kana ɗauka kalla, ya ce kalla kamar irin wanda shi kai ne ya zan nauyi, ya zan lalura, to annabi ya ɗauki lalurar shi. Wa taksibul ma'dum, kuma annabi taksibul ma'dum, kana yin abin nan, kana yin aiki domin wanda yake bai da talaka kenan. To wannan Waraqatu bin Nawfal da ya faɗi wannan, mala ya kawo lamba ta nawa ce nake gani? Lamba ta 3 ya kawo lamba ta 3. Ina son mu ɗan haska wani bayani kaɗan wanda shi saboda wannan hadisi kamar yau ne ya bayyana da wasu na cewa Waraka bin Nawfal ya faɗi wannan ga annabi. Duk galibi an san wannan kalmomi ne da Khadija, ko ba haka ba? Khadija ta faɗe su ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma ta da cewa bayan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam hatta Abubakar na Siddiq, ɗaya daga cikin kahiran Makka, ɗaya daga cikin kahiran Makka sun faɗi wannan magana ga Sayyidina Abubakar lokacin da ake son a fitar da Abubakar garin Makka. Na mance sunan kahiri, ya zaka cewa Abubakar ina wa isa mutum irin kaza mu za a kora daga cikin wannan gari? Sai koro irin ɗabi'un da an ka shaide su ga annabi, ya shaido wannan ɗabi'o'i ga Abubakar. Mai irin wannan ɗabi'o'i ya ce ba za a kore shi ba, kariba kahiri ne, in gane. To nan lamba ta 3 mala ya kada ya kawo bayanin wa qala lahu Waraqatu bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza bin al-Hafiz abin wa qala al-Hafiz. Ina so in kawo zance ne na Hafiz Zainuddin al-Iraqi. Ga abin da Zainuddin abin al-Iraqi ya ce yambagi ya dace an yuqalu a ce awwalu man aslama min ar-rijali Waraqa. Yace ya dace a ce farkon ma wanda ya musulunta daga cikin mazaizai shine Waraqatu bin Nawfal. Yace lima fi sahihaini, saboda abin da ke cikin sahihaini Bukhari da Muslim, min hadisi Aisha, daga hadisi na Aisha fi qissatu bada'ul wahyi, abin a cikin kissa ta farkon wahayi. Fa inna fihi, babu can gana ko lamba ta ɗaya ce can ko? Okay, eh, nan lamba ta 3 ya ce saboda fa inna fihi, a cikin kissar, a cikin hadisin, annal wahaya tataba'a fi hayati Waraqatu bin Nawfal wa innahu amana bihi. Ga muhallin shahid, ya ce Waraqa bin Nawfal ya yi imani ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wajen tantancewar wanda sun ka musulunta akwai wannan fahimta ta malumma. Wasu suna sanya Abubakar Siddiq shine farko cikin mi, cikin ɗiya ba bayu ba, mun gane ko? Cikin bayu Hose sawa Zaidu bin Haritha ko? Amma cikin yara ƙanana fa sai a sa Sayyidina Ali, ko ba haka ba? Cikin mata fa sai a sa Khadija. To fahimta ta su Zainuddin al-Iraqi, ya shi na ganin Waraka na ya kamata ma a ce ya dace a ce shi ne, saboda wahayin harko da a hankalin annabi ya tashi. Ai kaga Khadija cewa ta yi mutai wajen Waraqatu bin Nawfal, tana zuwa wajen Waraka dan Nawfal, sai Khadija ta ce ma Waraka dan Nawfal, saurare dan dan uwanka, tai gazanka kenan, saurare abin da zai faɗa maka. Sai manzon rahama duka kwashi labari yabba Waraka bin Nawfal ga irin abin da ya gani. Sai ce ai wannan namus ne, wannan namus ne wanda yake zo ma annabi Musa, Jibril ne. Yace kai to ina ma a ce ina raye lokacin da mutanen za su fitar da kai, ina ma a ce ina cikin ƙarhi in taimake ka taimako na mashi ƙarhi. Ha annabi ya mamaki, yanzu ni za su fitar da ni cikin garin, irin da annabi ga yake mu'amala da su. Sai ce ma annabi ai ba wanda zai zuwa da irin abin da za ka zo da shi face sai an cutar da shi. Kun ga muhallin shahir tun nan yayi shaida daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ko? Shi yasa wasu ke ganin a gabatar da shi. Wannan dai fahimta ce ta maluma, wallahu ta'ala alam. To abin nan Waraka bin Nawfal ga abin da ya faɗa ga manzon rahama, innaka tahmilul kalla wa taksibul ma'dum. To ci gaba da baiwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce waradda ala Hawazina sabayaha wa kanat 6000. La ilaha illallah.
Yana daga cikin karamci na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ƙabila ta Hawazin an yaƙe su, an karya su. Kun ga daman da ƙa'idar yaƙi, wanda an ka ci yaƙi sun zan mi? Sun zan bayu, duk dukiyarsu ta zangami, ta zan ganima, ko ba haka ba? To manzon rahama an halitta mai ganima, kuma Allah ya ɗora ta ga hannunsa, duk yanda yake so yayi, duk yanda ya ga dama yayi da ita, ko shi baiwa ko ya ce a biya, ko wani ya fanshi kai ne, kamar da cikin suratu Muhammad Allah ya bayani, ko ba haka ba? Wa in ma mannan ba'du wa in ma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. Duka wannan Allah ya bayyana wannan ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To an samu wannan bayu malan, bayu ɗaiɗai har bayu nawa? 6,000, 6000, bayu 6,000 malan an ka samu. Sai annabi ce don aske su. Wannan baiwa ce ko ba baiwa bace? Bawa guda nawa zai fansa kai ne? Amma annabi ya ce don a sake su. To nan shi ma nan ya ka lamba 6 nan, abin nan, wannan nuskha wadda nake riƙe da ita, ya sun ka ce bayan ma wannan bayu, wannan min al'adamiyin, a cikin ɗiyan adam kenan. Wa amma al'ibilu fa kanat nahawu 24 alafan. Ɓangaren raƙun mamalan wanda annabi ya ce a skan musu abinsu, raƙun ma 24,000, raƙun ma 24,000 annabi ya ce a bar musu. Wal ghanam, su ko dabbobi, kanat fawqa 40 alfan, sama ga 40,000, duk annabi ya ce a skan musu sallallahu alaihi wasallam. Wal waraqi, haka ma ɓangaren zinara da azurfa, fa 4000, su ma 4,000. Wa uqiya min al fidda, da uqiya daga cikin fidda, duk annabi ya ce a skan musu. Kadiba dukiyar da take da yawa, amma annabi ya ce mi a bar musu. To kuma ta sanadiyar wannan su ma da yawan sun karɓi addinin musulunci. To haka ta ta addinin musulunci take. Akwai wani wuri ta ta addinin musulunci, wani ba karatu ba ne zai sa ya musulunta, wani bai wanda za a yi mai ne, ihsan da za a yi musulunci, sai ga ta sanadiyar mi Allah ya tusa addinin musulunci cikin abin nan, cikin zuciyarsa. Shi yasa ɓangaren da'awa ake son a riƙa ba da'awa haɗin kai, a samu ɓangarori daban-daban yanda maluma suke ba da haɗin kai, a samu mawadata wanda sun ka ba da rayukansu, sun ka ba da dukiyarsu a cikin hayyar Allah. Da za a ce addini yana da buƙata ga wani wuri, wasu musulmi suna da buƙata da wani abun da suke so a taimaka musu, ya zan ƙofa tana buɗe. Mun gane, saboda a kowane wuri da'awa ba ta sai da mi, sai da dawa. Mun gane, in babu dawa sai a shiga dawa domin a nemo dawa. To haka ɓangaren abin nan karantarwa take da salo daban-daban, wani lokaci dukiya, wani lokaci karatun. To kaga manzo rahama duka ce a mayar da wannan ga su wannan Hawazin. Wa aba Abbas, to ci gaba har yau. Wa aba Abbas, annabi ya ba Abbas, manzo rahama sallallahu alaihi ya ba Abbas min adh-dhahabi, daga zinariya, ma lam yudiq hamlahu, abin da bai ya doka zinariya malam. Zinariya an ka ɗauki zinariya an ka bashi wanda ma bai ya ɗaukar ta. To ya adadin ta kenan malam, eh? Sallallahu alaihi wasallam. Wa humila ilaihi 90 alfa dirhamin, an ɗauko ga manzon rahama sallam, an ɗauko mai a dinari 90,000, 90,000. Mun san 90,000?
Ina sab'una yasa.
Saba'una na ko?
Ilaihi sab'una.
Nan tis'una. Duk nusukohin ku nawa mi an sa can? Tis'una ko? Duk tis'una, ai tis'una ne ko? Aha. Na'am. Wa humila ilaihi, an ɗauko zuwa ga manzara sallam tis'una alfa dirhamin, dirhami ɗaya ɗaya har dirhami 90,000. Ya za mu misalta su? Ce miliyan masu 60 misali, miliyan 90. An ka aje su gaban manzon rahama sallam. Fa wudi'at ala hasirin, an ka aza su akan tabarma. Sun maƙama ilaiha, sai manzon rahama ya tsaye zuwa ga wannan dukiya, fa qasamaha, duk ya rarrabe ta sallallahu alaihi wasallam. Ha, fama radda sa'ilan, annabi bai mayar da wani sa'ilan ba, wani wanda ya zo a bashi a ce a tahi ha a jima ko tahi hawan lokaci, eh, hatta faraga min ha, sai da annabi ya kare da ita duka gaba ɗaya, ba wani wanda zai kuwa amsa a ce koma koma, sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, waja'ahu rajulun fasa'alahu, Wani lokaci wani ya zo ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, Annabi ya ce mai, ma indi shay'un, ba komi a wurina. Ko da ya zaka ai daidai ba wani abu, babu wani abu wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce babu komi a wurina, walakin sai dai ibta alayya, a tai a yi ciniki ga ma'ana a ɗauka mini bashi, kama abin da ke nufi kenan, a tai a ɗauki bashi da sunana, ni na a ɗauka ma bashi, sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan ya daidai da karatunmu na jiya, karatunmu na jiya cikin Bulughul Maram, a cikin babi na abin nan rahan, ɓangaren jingina, wanda wasu irin wannan hadisai ne na a ce Annabi ya ɗauki bashi ko silke ne yana waje wani Bayahude, sai su raunana imanin musulmi, su ce ku ji Annabi da ya kowa kyauta, wanda ya kowa wadata, a ce wai ana biya ta bashi ko yana ɗaukar bashi. To kan misalin da mun kai jiya, shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam in kaga an bi shi bashi irin haka ne. Kuma duk wanda ya san rayuwa, duk wanda ya san rayuwa, ko yanzu da kake rayuwa da mawadata, ka tambayi wani mawadacin da kai yarda da shi, ka yarda cewa mai kuɗi ne, ka tambaye shi wai haka ne, wani lokaci tana iya kama dala 20 ka rasa cikin aljihu, sai shi maka bayani yadda mun fahimta. Ai tahir rayuwa ana iya samu wani lokaci komi ya kare, babu wani abu, kakin 20 zawo wani abu. To haka ne in ga manzon rahama ya ɗauki bashi irin wannan ne. Kuma duk hidimar da manzon rahama yake yi, in ga an bi shi bashi ko wani ne za a yi ma hidima, wani ne bai da yato, bai da yana nema a bashi, sai a ce amso a bashi, sallallahu alaihi wasallam, ko abin da ya shayi hidima ga iyalinsa. To duka wannan musulunci ya bayyana, kuma Qur'ani ma ya tabbatar da wannan. Sai dai rashin sana addini ne da kuma abin nan yin zagon ƙasa ga addini, saboda su masu wannan aƙidodi da yawansu sun sani, sun sani da gangan ne, hayyaci sun kama tabbatar da al'umma. Allah ya kare mu. To haka manzon rahama sallam ya tashi ya rabe wannan dukiyar gaba ɗaya. Wani bawan Allah da ya zo mai ga abin da Annabi ya faɗa, ya ce walakin ibta alayya. Ya ce ibta alayya, kama a ɗauki wannan a ta a ɗauka da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi ciniki da sunansa zuwa wani lokaci. Annabi ya ce fa idza ja'ana shay'un, idan wani abu ya zo muna, qadainahu, sai mu biya shi. La ilaha illallah. A ta ya ɗauka wani abu ya zo mana sai mu biya shi. Kamar jiya shi ma haro mun gani a cikin babobin da mun kai karatu, akwai abin nan cikin raƙumma bikir min al-ibili, bikir min al-ibili, kama dan saurayin raƙumi, an ka ɗauka an ka ba wani sahabi. Annabi ya cikakin raƙumma su zo a bashi. Da an ka ta yi neman raƙumma ba a samu irin wanda an ka ɗauka ba, sai an ka samu wanda har ya shiga cikin shekara ta 7. Da irin waɗanda akwai sun shiga cikin shekara ta 7 ne, sun hina shi da an ka amsa. Sai Annabi ya ce a ɗauke shi a bashi. Annabi ya ce mafi alkhairin mutane su ne wanda sun kahi su rangwamtawa, wanda sun kahi su alkhairi wajen biyan bashi. Mafi alkhairin mutane su ne masu sauƙi wajen biyan bashi, masu kyauta wurin biyan bashi. Ka ɗauki abin mutum ka samu ka zo ka bashi lokacin da an kai rajeje ne abi ya samu ka bashi. Kai tun lokacin ma bai ba, in abi ya shigo ka sai ka zo ka biya mutum. Mun gane ko? To yana daga cikin karamcin biyan bashin da Annabi yake nuhi can ga wanda ka ɗauki bashi ne, musamman wanda ka yi shi hali, ka to za ka biya ne, bayan ka biya shi ce wannan ihsan na kai na kai niyya ka bashi. Kamar kuma karatunmu na baya da mun gani ko cikin raƙuman da an kai jihadi da su. Duka wannan musulunci ya bayyana, tunda ba a yi sharaɗi ba ne sai an ƙara wannan, inda a yi sharaɗi sai ya zarre ba. Nan ma gaba za mu ga irin wannan insha Allah. Na'am. To Annabi ya ce fa idza ja'ana shay'un qadaynahu, in wani abu ya zo mana qadaynahu, sai mu biya shi, sai mu biya wa wancan wanda an ɗauko bashi a wurinsa. To Annabi na faɗin wannan, a faƙala lahu Umar, sai Umar ya faɗa ga Annabi, ya ce ya Annabi Allah, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alaihi. Allah baya ɗora ma, ko Allah bai ɗora ma abin da baka da iko akai ba. Mun gane abin da Umar yake nuhi. Umar yana tausaya manzon rahama, saboda manzon rahama bai iya ce maka babu. In babu, Annabi na shiga cikin halin kaka yake yi. Wannan kuma haka Allah siffanta shi, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga annabiyyu manzon rahama sallam aula, shi cancanta. Nan ma'ana bi maluma suke ba wannan aya. Nan an ce aula bil mu'minina min anfusihim, shi ya cancanta ga mummunai ya ɗauki nauyin su Ya kula da su min anfusihim, he da su su ɗauki nauyin kawunansu. Shi yasa manzon rahama ya ce duk wanda ya mutu yana da dukiya ta magadan shi ce, idan ana biya ta bashi, annabi ya ce a zaka ni zan biya, sallallahu alaihi wasallam. To wani mawadaci ne ya buɗe wannan ƙofa a gwada? Eh, wani mawadaci ya ce ya buɗe ƙofa, duk wanda ya rasu yana da dukiya rabon magadan shi, amma a ce talaka ya mutu duk bashin da ake biya ta a zaka wurina, babu wanda iya. To manzon rahama dukiyar da kabar ya ce a raban magada, amma ya zaka bashi shi zai biyan shi. To ina da wanda bai bar dukiyar ma kwata kwata ba? Kaga aula bil mu'minin min anfusihim. Haro ma'ana ta biyu, wanda kuma don hasara ce mutawatira, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya cancanta ga mummunai su fifita shi, su ga ƙwarjini ne, su hi tausaya mai, su hi mutunta shi, min anfusihim, he da kawunansu, he da yadda suke makawunansu. To kuma wannan har haka ya tabbata. Shi yasa suke cewa fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fansakka uwa da uba ya kai annabi Allah. In ga uwa ga uba ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, in an toza a kashewa kai kare manzon rahama, sai ka tura babanka. Mun gane? In an kare shi an toza a kashewa, ka tura ma'aifiya, saboda kai dan me ka jinkirta kanka? Saboda kare annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu an toza a kashewa, daga kai sai annabi kawai akwai. An toza a kashewa sai ka tarba kanka, fidaka abi wa ummi ya rasulullah. An gane? To duka wannan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam haka yake masahabbai, a yanda yake tausaya musu, yadda ma'aifiya ke tausaya ma da, sallallahu alaihi wasallam. To Umar ya ce ma ya annabin Allah, Allah bai dora ma abin da baka da iko akai ba. In babu kenan a ce babu, wanda zaka babu a ce babu, shi hankuri, ko ba haka ba? To manzon rahama wannan magana da Umar ya faɗa, fa kariha annabi sallallahu alaihi wasallam zalika, annabi ya kyamace wannan, bai ji daɗi ba, annabi bai ji daɗi wannan magana ba, sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani mutumin Madina wannan wuri, fa qala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce ya rasulullah, ya kai annabi Allah, anfiq, ka ciyar, wala takhsha min dhil arshi in abin iqlala, kar ka ji tsoron karewar dukiya a wurin ma'abuci al'arshi. Eh, ana jin tsoron karewar dukiya wurin Allah? Ita ciyarwa kawai, kar ka ji tsoron karewar dukiya wurin Ubangiji ma'abuci al'arshi. Yana faɗi wannan, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya murmushi. Wa urifa al-bishru fi wajhihi, hamma an ka gano abin nan murmushi, bushara ga huska annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, amma hamma annabi ya ce bi haza umirtu, da wannan an ka umarce ni, da wannan an ka umarce ni in ciyar da bayo Allah, in taimaka musu, in tausaya musu. Malai ce zakarahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ambaci wannan hadisi. Na kusan ƙarshe, wa dhukira an Mu'awwidh, an ambato daga Mu'awwidh bin Afra, kala ya ce wannan sahabi an aika shi ne yaro matashi, mun ga wannan cikin Shama'il Muhammadiyya. Yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bi qina'in, da kinde. Mun san kinde, irin dan kwankwando ƙarami wanda ake sa yan kayayyaki ciki, yan kayan abin nan hudura, yan kayan legim. To ya ce na zo manzon rahama sallam bi qina'in, da wannan dan kinde, haka za mu hasara shi ko, min rutabin, na kayan ɗayi, shine min rutabin, na kayan ɗayi, kayan legim. Yuridu tabaqan, yana nuhin tabaqan shine dai wannan mazubi wanda ake saya kaya ciki. To daga cikin wannan kayan ɗayi, wa ujurin, da kuma ujurin. Ma mana ujurin? Ujurin ko yanzu ka rubuta da shi da qissa'a duk ɗai. Mun san qissa'a wanda Qur'ani ya bayani, qissa'a shine kamar khiyar. Khiyar, mun san khiyar, wani wanda kuke ganin fasikan mata suke amfani da shi wajen abin nan, aiwa, eh, wannan tsawa ko mai kamar karat, amma shi tsawa ne. To khiyar shi ake ce mai khiyar, wannan larabcin lubi na ne muku. To khiyar suke ce mai can lubiya. To shine ya ce abin nan wa ujurin, shine nan ujurin nan. Shi yasa ya ce zugubin nan, zugubin wanda yake da gashi gashi. Ayin ka diba akwai wanda shi da abin gashi gashi ciki. In ka dibi abinai kamar akwai abin nan, kamar in ka dibi jikin mutum ai akwai gashi ko? To shi ma in ka dibi irin wannan ya ce kamar akwai mai dan abin nan gashi gashi sama gare shi, shine zugubin. Nan ma ya ce yuridu qissa dai, in baka fahimci wannan ujurin ba, shi ma ya ce yuridu qissa, yana nufin dai shine khiyar wanda ne muku bayani. Diba abin da ya kai ma annabi ho, kayan legim ne, ‘yan kayan ɗayi ne zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
To yaba kyauta tukuici ko? Eh, yana kai ma annabi ya ce fa a'tani, sai annabi ya bani mil akaffihi, cike da tafi hannunsa. Kaga mil akaffihi, cike da tafi hannunsa, huliyan, kayan kawa, wa zahaban, da zinariya. Da Allah da annabi ya ciko tafi hannunsa ya bashi, kana ganin shiga ɗari nawa na kima su wannan kuɗi da yawa abin da ya kawo, amma da kyautar da an ka bashi, sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na ƙarshe. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yaddakhiru shay'an li ghadin, bai tana da wani abu saboda gobe. Yace a wannan na gobe na economy, annabi baya haka sallallahu alaihi wasallam, saboda sanin shiga Ubangiji. To amma da zaka tambaya, shari'a ta hana? Ba ta hana ba. Mun gane ko? Kun san wannan yana daga cikin fahimtar da su Abu Zar al-Ghifari suke akan ta, Allah ya karɓi rayuwar shi yana akan wannan fahimta. Kuma ai gwagwarmaya da shi na cewa a'a, shari'a ba ta hana aji ba, ce a shi gare shi ba ajewa. Da ya ce hujja ta sun tahi da Annabi sallam, mun ga hadisin nan baya cikin wannan littafi, sun tahi, annabi yana tahe sai dutsen Uhud ya huskanto su, sai annabi ya ce ma ya kai Abu Zar, da a ce ina da dukiya tamkar dutsen Uhud ga duk zinariya, ban barin tamma ɗaya ta kwan gidana face na miƙar da ita, na miƙar da ita nan, sai in abin da zan bari domin bashi, irin bashin da muka yi misali yanzu. To irin wannan fahimta sai Abu Zar da Gifara shi fahimta ta yi ba za a aje ba. Yace duk wanda ya aje dukiya har ta kai gobe yana cikin allazina yakanizuna zahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fa bashiru bi azabin ali. To haka an kai gwagwarmaya da shi. Shi yasa zamanin Umar, abin nan zamanin Umar haka, zamanin Sayyidina Usman, lokacin fahimtar shi tawa ta yatsu, har Sayyidina Usman ya kire shi ce wannan abin nan ina ganin Muawiya ya kai karashi ga Sayyidina Usman, ya ce kaji kaji cikin da ake ga fahimta abu abin nan Abu Zar al-Ghifari, kuma mutane sun ɗauki wannan fahimta. Mutane suna ganin tana da ashe dukiya har gobe haka za haramun ne. An ta kawo mai nasoshi, idan ba ashewa don me ake zakka? Ai zakka ana aje tana yayin lissafi sai shekara ta kewa ko. To shari'a ba ta hana ba. Kuma manzon rahama akwai hadisan da sun ka nuna, sun ka bayyana annabi yana aje abinci ma har na shekara. Amma ka zo ne ma nan hadisi zan fikin hadisin da yake nuhi, ka zo ne ma annabi ce wannan na gobe ne a aji shi. A'a, mun gane ma'anar. Ka zo ne ma ga annabi ce a wannan economy na gobe ne, annabi baya wannan, shine ake nuhi. Amma in ta kama aji abinci na kwanaki har ma na shekara sai aji. Sallallahu alaihi wasallam yana ma iyali ne ce hoyi na shekara. Shi yasa in kana da kuɗi shari'a ba ta hana ba ka ya ce hoyi na shekara, kai program ka aje ma iyalinka. Amma ka aje sai wani dan uwanka zo shi bai da ci da yau, kar ka ce ani wallahi program ne, ka san mu komai na mu program ne. A'a, ka tausaya ka doka ka basuwa. Eh, in ma na goben gane kai koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yanda Allah za shi. Tunda yau an ci ko shi bai da na yau ne, kai har ka tana da gobe, kai gobe ta ka ce. Ai shi ana son ma ga mutum mai hankali babu gobe cikin mai hankali. Ga mai hankali babu gobe cikin program ne. Jiya na yau, eh mana, jiya mi na aikata, he yi tunani dan in gyara. Yau muna cikin in shirya, in shirya, amma gobe ba taka bace. Duk wanda annabi ya ce yau waye gari kashi dibin sahiya. Haka in ka kai sa kar ka tunanin bari ta taso, gobe babu wanda san da ita. To shi yasa gobe bar ta san da kanta, in Allah ka sai a mata shiri nata. Kai wata ya shaje kai. To haka manzon rahama yake yi, baya ajewa saboda gobe. Mala ya ce kai wal judu abin nan wal khabaru labari bi judihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sha'anin kyautar da annabi yake wa karamihi da karamci annabi. Mala ya ce kasirun, suna da yawa. Wannan babi bai ya doka wannan, fasali bai ya doka wannan. Amma ga hadisi na ƙarshe. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Ata rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, yas'aluhu, yana tambaya annabi, mana yana roƙo annabi ya to a taimaka a bashi. Fastalafa lahu rasulullah sallam, sai annabi ya ɗoka mishi bashi ne. Fastalafa lahu, sai annabi ya ɗoka mishi bashi. Annabi ya ce a ta ɗauki bashi, shi zai biya. Wane bashi? Nisfa abin nan, nisfa wusqin, rabi wusuki, rabu wusuki. Mun san wusuki, wusuki tiya nawa ne? Tiya 300 ko? To rabu wusuki Annabi ya ɗauka mai bashi, kamar a ce dai ka ce rabin buhu ko rabin taiki ko dai mana guda. Annabi ya ce a ɗauka mai abin nan, ɗauka mai zai biya. Faja ar-rajulu, sai abin nan, faja ar-rajulu ya taqadahu, shi wanda an ka ɗauki kaya gare shi, wanda an ɗauki, mu ɗauka hatsi ko dan mu gane, wanda an ɗauki hatsi gare shi rabin buhu, cewa da nan zuwa lokaci kaza za a mai kasan ma rabin buhunka. Ka san haka nan yana yi. Muna nan ya zan sai a hankali. Ana ɗaukar bashi na ka ɗauka ka kawo kuɗi, ko wanda ya amince maka, to wane yana so a aramin shinkafa ga kakin in samu shinkafa, kakin ina ta ma shinkafa zak sai in baka, sai ka mai ka san mai shinkafa irin wanda ka ɗauka, ko in kuɗi ne ka mai ka san mai. Yalla mun fahimta. To yanzu gashi ya zaka neman bashin shi saboda lokacin da an kai yayi. Fa adahu wasqan, kun ga can nisfu wasqan an ɗauka ko rabin wusuki, amma zo da ya zo karɓar bashi ne, fa adahu, sai annabi bashi wasqan, buhu guda. Kenan ya zo amsa rabi buhu, sai an ka bashi mi? An ka bashi buhu guda. Wa qala, sai annabi ya ce mai nisfuhu qada'un, rabin buhu shine bashi, wa nisfuhu na'ilun, shi ko rabi kyauta ce. Sallallahu alaihi wasallam. To haka annabi yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma ba ga kowa ba, sai ce mi? Liman kana yarju Allah. Allah sa muna cikin wanda suke ƙauna Allah da irin ƙarshe. To nan za mu dakata insha Allah, sai karatu na gaba ko darasi na nawa? Na 30 daidai insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakuna mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, don musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.